Ke muku yanzu haka an bankaɗo asirin wani fasto wanda kawai ya yanki fegi a wani daji da ke birnin Benin na jihar Edo, ya buɗe sansani yana ajiye 'yan gudun hijira waɗanda suka guje wa yaƙin Boko Haram. Wannan fasto mai suna Salaman Folorunsho ya buɗe wannan sansani tun shekarar 1990, inda yake samun tallafi daga manyan majami'u daga ƙasashen waje. Sai dai a lokacin da yaƙin Boko Haram ya kamari, sai dinga aikawa Maiduguri ana ɗebo masa yara yana ajiye sa wannan sansani, inda yake fakewa da yaɗa addinin Kirista. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya yi binciken kwakwaf akan wancan sansani, inda ya hira da wasu daga cikin sama da yara 4,000 da ake zargin dukkaninsu an ɗebe su ne daga yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da ma wannan yanki namu na arewa maso yammacin wannan ƙasa. Binciken dai ya gano yara sama da 4,000 da zaurawa iyayen marayu da aka kashe wa mazaje sama da guda 400 da ke wannan sansani. Binciken na AFP ya gano yadda ake zargin fasto yana zaɓar wasu daga cikin matan suna yi masa hidima. Masu bincike daga hukumar lura da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun ce akwai zargi mai ƙarfi da ke nuna yadda faston ke lalata da waɗannan ƙananan yara. Waɗannan kuma suka iya yadda yakan ci zarafinsu ta hanyar duka da ke illata su ko hana musu abinci. Wata mai suna Rahila, 'yar shekara 16 da take amincewa da miƙa masa kai bori ya hau, ta bayyana cewar irinsu da suka ƙi miƙa kai sukan sha duka, domin idan ya fara dukanki baya tsayawa sai ya ga jini ya ɓalle miki. Ita ma wata ƙaramar yarinya mai suna Hauwa ta shaida cewar ta sha duka ne bayan da ta ce yunwa ta dame ta, ta buƙaci abinci. Ta ƙara da cewar yakan yi duka da duk abin da ya zo hannunsa. Wannan fasto yana aikawa da dillalansa ne zuwa Maiduguri, waɗanda suke yi wa iyayen yara daɗin bakin cewar za a inganta rayuwar yayan nasu, kamar yadda wata uwa mai suna Rakiya, wacce ta aika da 'ya'yanta biyar zuwa wannan sansani, ta bayyana. Wani ma'aikacin tsaro da ke cikin tawagar jami'an tsaro da ke rakiyar abinci zuwa sansanin 'yan gudun hijirar ya samu shiga wannan sansani, inda ya ce abin da ya gani ya jefa shi cikin garari da kuka. Ya ce da idanunsa ya ga yara matasa daga shekara 20 zuwa shekara 3 su sama da 4,000 a wannan sansani. Galiban su musulmi ne da ke magana da Hausa, amma fa zancen addinin Musulunci sai dai idan an sake ba su kalma, domin ya ce duk an sauya musu addini. Wannan jami'in tsaro da ya nema a sake sunansa kasancewar har yanzu yana aiki, ya yi kira ga manyan arewa da jagororin musulmi da su duba wannan matsala, maimakon balo koko kan wani abu da bai taka kara ya karya ba idan an kwatanta da wannan al'amari.
To, Malam Musa, me kake nuna haka?
Daga ƙarshe abin da nake so in ce. Idan wancan ya ce na farko dai, na farko bidiyon da na saka, kaga ya ce ba shi da tabbas zai je ya bincika. To kafin ya yanke hukunci ya kamata ya je ya bincika, tunda abin ya faru daga Gombe zuwa Jos ne, ɗaya kenan. Kuma ni na faɗa maka a Sarki Zaki, yanzu haka akwai yarinya mai suna Sadiya Idris. Idan kana buƙatar in zo da ita ni ta yi magana da kanta haka mutane su gani wacce aka ɗauka ɗin, ba wai ma labari ba, a'a, da gaske tana ƙaramar yarinya aka ɗauke ta, aka je aka ajiye ta, wani fasto a nan Kaduna ya mai da ita yashi tun tana ƙarama. A Jos take karatu amma tana zama a nan garin a can gaban wajejen Barakallahu. Sai bayan da yarinyar ta kai budurwa sannan Allah ya kuɓutar da ita. Wannan akwai shi. So abu na gaba da ya ce wannan, sai na kawo wannan wanda gashi sai ya ce ɓarayin yara ne. Ba maganan ɓarayin yara muke yi ma, da maganan ɓarayin yara ne da aka ɗauke su, wani addini aka mayar da su? Ai an yi converting ɗinsu ne zuwa ga addinin Kirista ko. Sannan abu na huɗu, wannan shi faston da wannan kamfanin dillancin labaran suka je suka yi bincike, wanda Freedom ta zo ta karanta labaran da Hausa. Kana ji fa Sarki Zaki, sa 'ya'yan musulmi sama da dubu wajen 4,000, sai a zo a samu mace a lallaɓa ta, ta ba da yaranta da sunan za a ji ko a yi musu kaza a kaza. Daga ƙarshe sai a zo a riddantar da su ta yadda za a canza musu addini, a canza musu suna, da mata da waye da waye. So ina ganin idan fasto zai yi magana yanzu, to sai ya haɗa duka yanzu in yana da abin da zai ce. Sannan ni.